Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai, Daniel Bwala, ya bayyana cewa ya kamata a ɗora alhakin aiwatar da sace-sacen mutane kan gwamnonin jihohi da ƙananan hukumomi, ba gwamnatin tarayya ba. A cewarsa, gwamnoni ne ke da jagorantar harkokin tsaro a matakin jihohi tare da shugabannin ƙananan hukumomi. Saboda haka su ne ya kamata su ƙara ɗaukar matakan kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Sai dai wannan furuci ya jawo muhawara a tsakanin 'yan Najeriya. Wasu na ganin gaskiya Wala ya faɗa, domin gwamnoni sun fi sanin matsalolin tsaro a yankunansu. Amma wasu suna cewa gwamnatin tarayya ce ke kula da rundunonin tsaro kamar sojoji, 'yan sanda, sauran hukumomin tsaro. Don haka ba za a ɗora alhakin gaba ɗaya kan gwamnoni kawai ba. Yayin da ake ci gaba da wannan muhawara, 'yan Najeriya ke ci gaba da kira ga dukkanin matakan gwamnati su haɗa kai domin kawo ƙarshen matsalar sace-sacen mutane da rashin tsaro da yake addabar ƙasar nan. Tambayar da mutane ke yi ita ce, shin kun yarda maganar Daniel Bwala cewa gwamnoni ne ke da alhakin magance sace-sacen mutane, ko kuwa kuna ganin gwamnatin tarayya ce ke da babban alhaki? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta, kuna tare da tashar mu ta Asar 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Mun gode.